Ƙaramin yaro, ko in ce jariri, irin masu tafiyar nan mai karambani, je jawo rice cooker da ruwan zafi ta fashe a ciki. Kakar ta shi kawai ta ji kukan wannan yaro nan fa ta da gudu. Ba san abin da zai ba, ita ma ta zame a nan gurin ta ƙone, ta dinga kuka, ita ma ta ƙone, abin ya ƙona ta a wannan wajen. Nan fa ta ɗauki wannan yaron ta kai shi asibiti domin a yi mai treatment na abin da ya zo masa a jikinsa. Ashe wannan ɗan jikanta ne, wannan yaron ɗan gidan yarta ne, wato jikanta ɗan gidan yarta kenan. Kuma wani abin mamaki, ashe wannan matar ba ta gani. Bayan an yi wannan yaron treatment, sai ta saka masa a kafa domin ya ta dinga jin alamun tafiyar yaron. Bayan nan ashe tana zuwa ɗaukan yarta ta a makaranta. Akwai wani abu a jikin jakar yarta ta, shine yake bata alamun yarta ta taho. Ashe wannan yarta tana jin haushi ta sakamakon ɗanta ya ƙone. Nan fa ta wuce, uwar ta bata yi mata magana ba, ashe uwar ta ji ƙanshin ta. Bayan uwar ta fuskanci haka, ta taho gida. Tana zuwa gida ko ita ma yarinyar, sai uwar ta ce, "Mene miki zaki dinga irin wannan abin, zaki dinga irin wannan abin?" Ai ko daga ta dalla mata mari, ta fasa wayar da take hannun yarinyar nan. Ta ce, "Me yake damun ki dan na yi wannan abin ni ne masa?" Daga nan fa wannan yarinyar ta ma ta shiga cikin gida, ta shiga ɗakin ta, ta kwaso kayan ta baki ɗaya za ta bar wannan gida. Bayan uban ya shi da uwar suka tsaya suna tunanin ya za a iya dawo daga makaranta ba har yanzu. Kun san makarantar manya mai ake cewa kamar jami'a ko university, ita wannan makarantar wannan yarinyar take yi. Kuma daman dan a gidan ta haifi wannan yaron, amma su daman tura ai abun kunya ga wasu ka bashi ba baya ba. Wai ganin an kona mata wannan dan nata shine take jin haushin iyayen nata ga baki ɗayan su. Kullum suna tambaya ina S take, ba sani ba. Nan fa aka ce masa an yi mutuwa wata a mutuwa. Nan baba ta ce bari ta zo ta duba ta ga wace ce a mutuwa, tana jin gaban ta yana faɗuwa. Nan fa ta sa hannu take taba wannan gata, taba ta ce bata ji wannan abun bai ya da hankalin ta ya kwanta, ce wannan ba yarta bace ba. Daga nan fa uwa da uban suka biyo, ashe da dukkan su makafi suka zo zai manta. Ashe ta bi sauran sun tafi yawon shaƙatawa. Bayan wannan lokaci, tsawon lokaci ba ta dawo gida ba. Bayan ta dawo gida, ta ga gidan nata ba kowa, ta duba ƙasar, ta ga kasa din komai a gurin an lallata. Bayan ta zo ta ga wannan abu a ƙasa, sai ta ce bari ta gyara kwaɗe. Dan ta gyara kwaɗe, tana gyara kwaɗe, ta saka a cikin rediyon, tana kunna ta, ashe murya baba ce take ba ta haƙuri ta ga abin da ta yi wannan dan nata. Baba ta manta cewa saboda ta wa ɗanta wannan abu shine yar ta bar gurin nata. Dan fa yar ta fara kuka, tana jin tausayin iyayen nata ita ma. Daga nan fa ta zama neman iyayen nata, su ma suna ta neman ta a ko'ina ba su ganta ba. Sun shiga gari suna neman ta, ita ma ta shiga gari tana neman iyayen nata. Bayan sun gama yawo suna ta kuka a hanya suna tafiya, gashi ruwa ya sako, sun rasa ina za su shiga su fage. Ruwa fa na dukan can, uwarsa ta lema a saman kanta, ashe yar ta ce. Celebrity ƙwaya biyar 'yan ƙasar Afirka wanda suka samu ɗauka, bayan ɗauka kuma suka rasa rayuwarsu gabaki ɗayanta. A lamba ta biyar muna da jarumi mai suna Mohbad, ɗan asalin ƙasar Najeriya. Wannan jarumi mai suna Mohbad ya samu ɗauka lokaci kaɗan. Wannan jarumi mai suna Mohbad ya mutu a 2023. Mutuwar wannan mawaƙin ta girgiza duniya gabaki ɗayanta, ganin yadda mutuwa ta zo masa. Nan kuma muna jarumi na huɗu, inda muka samu jarumi AKA, ɗan ƙasar South Africa. Mawaƙi ne ko mu ce muku rapper ne, wanda ya ɗauka a duniya, wanda kuma ya samu award da dama. Mutuwar wannan jarumi na South Africa shi ma ya taɓa nuna, wanda ya mutu a shi ma 2023, ya mutu sakamakon bugawa zuciya. A nawa kuma muna da jarumi Mowzey Radio. Wannan jarumi ɗan asalin ƙasar Uganda ne. Za mu iya ce masa legend ko mu ce masa super ko mu ce masa hero. Wannan jarumi mai suna Radio ya buga waƙoƙi da dama, amma kuwa wannan jarumin ya mutu a 2018. Wannan jarumi ya mutu sakamakon rashin lafiya. A lamba ta biyu kuma muna da DJ Arafat. Wannan jarumi mai suna Arafat ɗan ƙasar Ivory Coast ne. Wannan jarumi ya mutu a 2019, kuma wannan jarumi ya mutu ne sakamakon hatsarin mota. Wannan jarumi ya mutu ya ban mahaukatan kuɗaɗe, ko in ce maƙudan kuɗaɗe. Idan baka follow ina, ka yi follow ina yanzu, kai like ɗin bidiyon da na ɗora, domin hakan zai baka dama ganin bidiyo na idan na ɗora. Baka ajiye min ra'ayin ga comment section domin ka gaya min wanda kake son kama nan gaba. Jarumi kuma ɗaya muna da Lucky Dube. Wannan jarumi ɗan ƙasar South Africa ne, wanda wannan jarumin ya yi collaborating da mawaƙa dama, kuma ya yi collaborating da Lucky. Amma kuma wannan jarumin ya mutu a 2007, kuma shi ma wannan jarumin ya mutu ne sakamakon hatsarin mota. Ka rubuta min ra'ayinka a comment section domin gaya min wanda kake son kama labarinsa nan gaba.